Dakarun sojin Nijar sun shiga artabu da musayar wuta da 'yan ta'adda da suka addaba al'ummar jihar Tillabéri bayan aikiwa da sojoji sama da 1,000 da nufin baiwa manoma da makiyaya da ma sauran jama'a damar gudanar da harkokinsu yadda ya kamata, sakamakon yadda damunar bana ta kankama. To sai dai masu gwagwarmayar kare haƙƙin jama'a sun fara jan hankalin sojojin da su yi taka tsantsan don tabbatar da kare haƙƙin fararen hular da basu ci ba basu gani ba. Wakilin mai Gazali Abdu Tasawa ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Jami'an tsaro sama da 1,000 ne dai sojoji da jami'an jandarma da kuma guard hukumomin tsaron ƙasar ta Nijar suka baza a cikin jihar ta Tillabéri a wani yunkuri na neman kakkaɓe 'yan ta'adda daga cikinta, sakamakon yadda a baya-bayan nan suka zafafa kai hare-hare akan jami'an tsaro da ma fararen hula. Ya zaka dai bayanai na cewa ana can ana ci gaba da tauka zaman faɗa tsakanin sojojin ƙasar ta Nijar da ƙungiyoyin 'yan ta'adda waɗanda suke samun goyon baya daga takwarorinsu na ƙasashen duniya. Kuma Malam Bana Ibrahim, wani ɗan fafutuka mai kusanci da Majalisar Ceton Ƙasa ta sojojin Nijar ta CNSP, ya yi ƙarin haske kan abin da ya suka fahimta a game da dalilan rundunar sojin ƙasar ta Nijar na ƙaddamar da wannan farmaki a wannan lokaci.
Nijar ta aika dakaru domin su tabbatar da kwanciyar hankali wanda ke ba manoma da makiyaya su gudanar da aikinsu a cikin damanar ga. Wa'anda sun ka bar garurukansu su koma aikinsu na gona. Sojojin Nijar su yi la'akari sosai domin ka a samu hatsari nan da an ka zo a kawo gyara. To wa'anda kuma ke aiki cikin gonakai su bar wuraren nan su koma gida kafin a tabbatar musu da suna iya komawa gudanar da aikinsu.
Za ka dai dubunnan fararen hula ne, musamman manoma da makiyaya, ke rayuwa a wannan yanki a daidai lokacin da ake ci gaba da wannan gumurzu. Kuma Malam Abubakar Jallo, shugaban ƙungiyar makiyayan arewacin jihar Tillabéri, ya bayyana damuwarsa a game da makomar fararen hula a yankin, yana mai cewa.
Makiyaya da manoma suna cikin tashi hankali ƙwarai. In kun diba yau 'yan ta'adda gashi nan, ga barayi nan, kuma ma wata rana aiki ma na jami'an tsaro yana ba mutanen tsoro, tunda su soja shi ya zo duk wanda ya iska cikin daji ha dan ta'adda ne, bandi ne. Ka gane su akwai matsala ƙwarai da talaka suke samu. Kenan masu gari su prefe da su mayor su ne za su gwada masojan hanyar da za a bi. Barawo kuɗin ta'adda dajin inda suke an sani.
Ita ko ƙungiyar Mojan ta bakin shugabanta Malam Siraji Isa kira ta ga sojojin ƙasar ta Nijar da su nemi haɗin kan talakawan yankin idan har suna son yin nasara a cikin wannan farmaki.
Ba ƙarhin bindiga kaɗai ne kamar yadda suka ɗauki milki da ƙarhin bindiga. Yau ba a iya a ci nasara bisa ga wa'annan 'yan ta'adda, dole sai an haɗa da 'yan ƙasa ƙauyawa waɗanda a cikin wannan daji. Saboda yau sun shiga halin ƙaƙa nake, an sa su tsaka mai wuya, 'yan ta'adda da sojawa. Talaka bawan Allah idan ya ba da haɗin kai ya nuna wa'anda ke ta'addanci a cikin ƙauyukan, sai ka iske a gobe in a kashe shi ko a kashe wani nashi, yadda gobe wani bai ba da haɗin kai ya tona asirin 'yan ta'addan nan. Kamin talaka ya ba da haɗin kai, dole sai an ɗauki matakai bisa ga za a kare shi, za a kare iyalin shi. Idan ba wannan hanya aka bi ba, to ana gidan jiya noman goshi.
Kawo yanzu dai hukumomin tsaron ƙasar ta Nijar ba su bayar da wani bayani ba dangane da halin da ake ciki a fagen dagar tun bayan aika waɗannan sojoji. Sai dai waɗansu bayanai daga yankin na Tillabéri na cewa faɗan ya ƙazamta, inda aka samu asarar ɗimbin rayuka daga ɓangarorin guda biyu.
Arrêtez le feu!
Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To har yanzu muna jamhuriyar Nijar ɗin, inda talatan nan aka kaddamar da wani taro a birnin Yamai na shugabannin hukumomin yaƙi da fasakauri na ƙasashen ƙungiyar AES da kuma Togo kan batun bunƙasa hulɗa da kuma haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen huɗu. Wannan dai wani mataki ne na sauƙaƙa zirga-zirgar al'umma da dukiyoyinsu, kamar yadda suka alƙawarta a taron ƙungiyar na farko a watan nan. Wakilinmu na Yamai, Salisu Bukari, na ɗauke da rahoto a kai.
Daraktocin ma'aikatan kwastam na ƙasashen uku sun ɗauki magana, inda kowannensu ya yaba wannan tsari da nuna kyakkyawar aniyarsu ta inganta harkokin zirga-zirgar kayayyaki da ke shigowa daga tashar ruwan Togo zuwa ƙasashen na AES daban-daban.
Shugaban ma'aikatar tattara kuɗaɗen shiga ta kwastam ɗin ƙasar Togo, wanda kuma shine jagoran tawagar ƙasar Togo a wajen wannan taro, ya yaba wannan haɗuwa da ke nuni da irin jituwa da ke tsakanin ƙasashen AES da Togo a cewarsa, wanda kuma ya ce sauƙaƙa zirga-zirgar kayayyaki ba yana nufin daina sa ido ga fannin tsaro ba, musamman ma a irin wannan lokaci da ake ciki. Da yake magana, babban daraktan ma'aikatar kwastam ta Nijar, Kanal Abdu Ubandawaki, ya ce wannan fasaha za ta magance matsalar kuɗaɗen da suke ɓaddawa sakamakon fasakwabrin kayayyakin da ba su biyowa ta hanyar da ta dace.
Le Niger, comme le Burkina et le Mali,
Ya ce Nijar, kamar Burkina Faso da Mali, ƙasashen da ba sa maƙwabtaka da teku, su ne suka fi cin ribar ficewar kayayyaki da suke fitarwa daga tashar ruwa. Amma kuma su ne suka fi fuskantar matsaloli da zaran tsarin ficewar kayayyakin baya gudana yadda ta kamata. Ana yin babban rashi na kuɗaɗen shiga idan manyan motocin da suka taso da niyyar zawa kasashenmu amma kuma ba sa zawa ta sabili da satar hanya. Don haka kuɗaɗen da ta kamata mu samu domin amfanin kasashenmu na zuwa ne can ga hannun wasu gungun mutane masu karkata akalar kayayyakin daga inda ta kamata su bi. Hakan yake nuni da cewa aikin da ƙwararrunmu suka yi na samar da tsarin ficewar kayayyakin da ke fitowa daga tashar ruwan Togo zai taimaka wajen magance wannan matsaloli.
De notre système de transit.
A wurin wannan zama dai, an gaito jagororin 'yan kasuwa da su ne masu kayayyakin da ake wannan tsari na shigowarsu da zaran sun sauka a tashar ruwan ƙasar ta Togo zuwa waɗannan ƙasashe na AES. Kuma shugaban cibiyar 'yan kasuwa na ƙasar Nijar, Malam Musa Sidi, ya ce sun jima suna jiran a samar da irin wannan tsari domin zai taimaka musu sosai.
Wanda yake in kaya sun zo tun daga can port, an sai inda za su sabka kuma inda za su zuwa, saboda a biyo su sau da kafa a san kayan nan ba sun bace ba, yadda suka taho haka kamata su yi cikin bureau de douane wanda ya kamata. Don wannan ko sari ne in ƙasashe ba su shirya shi ba, dama akwai abubuwan da ake cewa yau fraud da wanda kayayyakin da ba su zuwa a doko an auno su kawai su taho Niger, sai ka ga sun yi wani waje. Amma ya kai wannan application, wannan system informatique, daga can Togo in kayan an ce Niger za su zuwa directement, in ba su zo ba za a gani cikin lokaci, puisque da an sa can cikin machine za a ganin su sun hito, akwai kayayyakin da za su tasowa kuma su zo.
Da yake magana, babban daraktan kwastam na ƙasar Mali ya ce tsarin zai kawo musu sauƙi wajen awon waɗannan kayayyaki a cibiyoyinsu na kwastam.
Comme vous le savez, les objectifs recherchés de
Ya ce, kamar yadda kuka sani dai, burin wannan mataki shine na sauƙaƙa ayyukan shigowar kayayyaki daga tashoshin ruwa ta hanyar musayar bayanai ta yanar gizo da kuma rage lokacin jira da motocin dakon kayan ke yi a bakin iyakoki da ma rage kuɗaɗen suhuri na kayayyakin, ta yadda kaya za su rinka shigowa cikin sauƙi ba tare da ɓata babban lokaci ba. Kuma sakamakon da ake jira shine na ƙaruwar kuɗaɗen da ma'aikatunmu na kwastam ke samu ta hanyar shigowar kayayyaki, kuma abokan hulɗa na jiran ganin yiwuwar wannan tsari namu da ma wasu manyan tsare-tsare na haɗin gwiwa da za su biyo baya.
À d'autres réformes profondes.
Daga nata ɓangare, ƙasar Mali ta gabatar wa taron cewa za ta yi irin wannan tsari ne da ma'aikatar kwamsa na makwabciyar ƙasar ta ƙasar Cote d'Ivoire, domin wasu kayayyakin ƙasar ta Mali na biyowa ta tashar ruwan ƙasar Cote d'Ivoire ne. Kuma ƙasashen uku na AES game da ƙasar Togo sun jaddada aniyarsa ta aiwatar da tsarin da aka samar na haɗin gwiwa don bunƙasa tattalin arziki da tsaro ga manyan motocin dakon kayan da ke fitowa daga tashoshin ruwa daban-daban zuwa ga ƙasashen na AES. Salisu Bukari, DW Hausa, daga Yammai a Jamhuriyar Nijar.